ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a wannan majalisi na mai albarka a nan Masjidus Salam a wannan dare na 14 ko? Dare na 14 ga watan Ramadan, kenan an wuni da azumi na 13 a watan Ramadan shekara 1446 bayan hijira, inda muke tafsiri gwargwadon fahimta. Mun kawo wajen kissar Harut wa Marut, ko abinda Yahuda suka kasance suna bi na sihiri, ko maganganun cewa Annabi Suleiman mulkinsa ya gina shi ne akan sihiri. To Allah ya karyata su, wanda in mun taƙaita bayani, su Yahuda sun ki aiki da Attaura domin su karɓi abinda Attaura ta masu umarni na bin annabi idan ya bayyana. Da ya bayyana suka ƙi bin shi, suka yi watsi da Attaurai. To abin mamaki kuma sai suka karɓi, suka yarda ko suke aiki da maganganu na shaidanu akan cewa wai Annabi Suleiman ya yi sihiri, wanda Allah ya karyata su, ya nuna Annabi Suleiman bai yi sihiri ba, wanda dama wannan ba a ma iya tunanin shi a ce ga wani manzo wai yana sihiri, tunda sihiri kahirci ne, shi kuma manzanni da aka turo su don su yaƙi kahirci. Da haka bai yiwa a ce ga wani manzo kuma wai ya yi aiki da sihiri, bai da ma'ana. Kamar ka ce manzo ne ya yi shirka ko ya yi kafirci, shi da ya zo ya yaƙi kafirci, ya yaƙi sihiri, ya yaƙi shirka, kuma a ce ya yi, ai ba ta yiwa, tunda Allah zaɓe ne yake aiko manzo, ba wai haka ba ne farhazar zai ɗauki wani wanda yana iya zama mushriki ko a Allah in ya ɗauko manzo, in ya zaɓi manzo, ya zaɓa ne, ya tace, ya tantance, sannan yake turo shi. To sai dai da yake abin daga Yahuda ne, babu mamaki, tunda su ba wanda suka raga ma, Allah ma bai tsira ba a wurinsu. In Allah ya sa muna da tsawon rai, za mu riƙa ganin maganganu a cikin tafsiri yadda Yahuda suka mu'amalanci Allah, kamar yadda haka zai zo a cikin Suratu Ali Imran, inda Allah ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan magana ce ta Yahudawa da annabi ya zo yana man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ma Allah ramce qardan hasana fa yudha'ifahu, Allah in zai maida sai ya lullunka mishi. Sai suka ɗauki wannan suna izgili, suna cewa to Allah yanzu neman bashi yake, kenan shi fakiri ne, Allah talaka ne, mu ne masu kuɗi. Allah ce ya ji abin da suka faɗi, laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
Haka cikin Suratul Ma'ida suka ce yadullahi maglula, wai hannun Allah a jimƙe yake, wai don rowa, wai Allah rowa gare shi. Allah ce ghullat aydihim. Kin Allah ya menene ya ce ghullat aydihim, hannuwansu ne ko kuma hannuwansu su zamanto jimƙaƙƙu. Wa lu'inu bima qalu, kuma Allah an ce su saboda wannan magana. To akwai su maganganu marasa kyau da za mu gani. To wannan yana daga cikin irinsu, cewa da su sun bi abubuwan da shaidanu suke faɗi game da cewa Annabi Suleiman ya yi sihiri. Gashi kuma a wannan ayoyi Allah ya nuna mana sihiri kafirci ne. Shi ya sa ma a addini na Musulunci malamai sun tattauna mas'alar wanda ya sihiri. Magana mafi rinjaye shine za a kashe shi, ma'ana ya hita daga Musulunci, kuma hukuncin shine kisa. Mun gane ko? Dan hadisi ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan, a wata ruwaya aw sahiran, fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen mai tsahi ma zuwa kadai, in ka gaskata abin da ya ce, to ka karyata abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka tsahi ko bokanci duka abubuwa ne na kafirci. Mun gane ko? Kuma mun ga illar cewa shi tsafi ko sihiri baya da amfani, sai dai cutarwa. Mun gane ko? Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Duk wanda suke koyon aikin sihiri suna koyon abin da baya amfanar da su, sai dai cutar da su. Don haka ba ilimi ba ne wanda ya dace ga wani ya je koya. Duk wanda ya koyi sihiri ya kafirta. Duk wanda ya sa aka mishi sihiri shi ma ya kafirta. To mun tattauna matsalar cewa shin cewa da wa ma unzila alal malakaini, wannan wamakin nan nafiya ce ko mausula ce? Magana guda biyu. Wasu suka ce nafiya ce, kamar Qurtubi ya tayi akan haka cewa nafiya ce. Haka kamar yadda malam shi yake cewa tafsirin Gumi ma ko tarjama ta Gumi ta Alqur'ani a haka ya tayi. Don haka su a wurin wayannan wanda suka tafi akan cewa nafiya ce, abin da suke cewa shine wa ma unzila alal malakaini, ba a saukar da wani abu ba akan wasu mala'iku. Mun gane ko? Bi Babila ba. Ko wa ma unzila alal malakaini, kamar yadda yake a nan, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman min as-sahara. Sai yake cewa ana ina ne gurin ya ce min as-sahara wa ma kafara Sulaiman wala anzala Allahu sihra alal malakain. Yace kuma ba a saukar da sha'anin sihiri ba akan wasu mala'iku ba. Yace walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne suka yi kafirci, kuma su ne yu'allimuna nasa kinnan. Da aka ce yu'allimuna nasa, shaitanu ne suke yu'allimuna nasa sihra. Yace wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut, fa yakunu qawluhu bi Babil Haruta wa Marut min al mu'akhkhar alladhi ma'anahu al muqaddam. Sai zamanto wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta, sai kasance bi Babil Haruta wa Marut zance ne wanda aka jinkirtar da shi maimakon a faɗe shi tun a wurin da ya dace a faɗe shi tun farko. Mun gane ko? Wace wal mu'akhkharu alladhi ma'anahu al muqaddam. Yace qala fa in qala qa'ilun kayfa wajhu taqdimi dhalika? Qila wajhu taqdimihi an yuqala wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman min as-sihri. Kinan sun bi abin da aka saukar, abin da shaidanu suke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman na cewa wai da sihiri yayi.
Wa ma kafara Suleiman, alhali shi annabi Suleiman bai kafirci ba. Sannan wa ma unzila alal malakaini as-sihra, kuma wa ma anzala Allahu sihra alal malakaini, sannan Allah bai saukar da sihiri ba akan mala'iku. Walakinna shayatin kafaru, sai dai shaydanu su ne suka yi kafirci. Yu'allimuna an-nasa sihra, suna koyar da mutane da sihiri bi Babila, a Babila, su ne Haruta wa Maruta. Fa yakunu ma'ana, fa yakunu, minene? Fa yakunu ma'ana bil malakaini Jibril wa Mikal alayhim assalam, li'anna saharata al-yahud فيما ذكر كانت تزعم أن الله أنزل السحر على لسان جبريل وميكال إلى سليمان ابن داود، فأكذبهم الله بذلك، وأخبر نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن جبريل وميكال لم ينزلا بسحر، لم ينزلا بسحر ko. Wa tabarra'a Sulaiman. Kenan kuna gane ai wannan larabcin ko? Cewa da ai abin da ya sa ma suka yi tafi akan wannan ra'ayi shine su Yahudawa sun kasance suna cewa mala'iku biyu ne suka saukar ma annabi Suleiman da sihiri, su ne mala'ika Jibril da Mikal. Sai Allah ya saukar da wannan aya don ya karyata su, shine ma'anar wa ma unzila alal malakaini, ba a saukar da sihiri ba akan wasu mala'iku guda biyu ba. Kenan wannan sun tafi akan cewa samsam wannan wa ma unzila baya nihin abin da aka saukar ma wasu mala'iku, a'a, ba a saukar ma da wasu mala'iku ba. Kun gane ko? To sai kasance ma'anar ta kasance kenan walakin na shayatin kafaru su ne yu'allimuna an-nasa sihra bi Babila Harut wa Marut. Mun gane a taƙaice dai bayanin ko, cewa da su a wajen tarjamar wannan ma nafiya ce, wai ba ana nihin an saukar da abin da aka saukar ba, ana nihin ba a saukar ba, dan ma'anar da aka ba ma. To in an ta akan wannan ra'ayi kenan abin da ayar take nuhi a dunkule shine sun bi abin da kenan wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sun bi abin da shedanu suke karantawa ko suke bibiya game da mulkin Suleiman na cewa wai yayi sihiri, mulkin shi da sihiri aka gina shi. Wa ma kafara Suleiman, alhali Suleiman shi bai kafara, bai kafirci ba, mana bai yi sihiri ba, tunda sihiri kafirci ne. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne suka yi kafirci. Yu'allimuna nasa sihira, suna koyar da mutane sihiri. Sai kasance wa ma unzila alal malakaini, kuma ba a saukar da shi ba akan wasu mala'iku guda biyu, bi Babil Haruta wa Marut. Kenan sai zamanto kenan yu'allimuna nasa sihra bi Babila Haruta wa Marut. Kenan sai a tsallake wancan kamar mise en opposition ne wannan wa ma unzila alal malakaini, kamar kana iya ka tsallake shi sai ka maido ka jona shi da wancan magana, ka jona maganar bi Babila Haruta wa Marut, ka jona shi da menene walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra bi Babil Harut wa Marut. Sai dai sun bi abin da shaidanu ne suke karantawa, wanda suke shaidanun da ke koya ma mutane sihiri a Babila, musamman ma biyu daga cikinsu wanda su ne Haruta da Marut. Ma'ana Haruta da Marut a wannan tarjama sun zama mi shaidanu, shaidanu ne. Kenan in kai tarjama da wannan sai ka ce wa ma yu'allimani min ahadin, kenan dole nan shi ma sai ka ɗauke shi mi shi ma ita ma makin nan nafiya ce, ba mausula ba ce. Sai zamanto wa ma yu'allimani min ahadin, su ba su koyar da kowa ba.
Ba su koyar da kowa sihiri ba su wancan mala'iku kenan wanda Yahuda suke cewa Jibril da Mikal, su ba su koya ma kowa sihiri ba hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ballantana ma har su je suna cewa wai mu fitina ne kakkai kafirci. Mun gane ko? Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Wannan magana kuma kuma ka jona ta da Haruta da Maruta wanda suke cewa wanda su shaidanu ne da ke koya sihiri. Fa yata'allamuna, sai mutane suke zuwa wurin su suna koyon sihiri. Ma yufarriquna bihi, abin da suke raba tsakanin miji da mata. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. To amma dai ku sani cewa ba su iya cutar da kowa da wannan sihirin sai da izinin Allah. Ma'ana sihirin ko an yi baya tasiri in ba da izinin Allah ba, amma sababi ne na cutarwa. Kamar yadda ka san in ka halbi mutum da bindiga kana iya kashe shi, mun gane ko? Amma in Allah ya ga dama sai kuma ya ƙi mutuwa. To wannan bai nuna sihiri bai da tasiri, amma sai in Allah ya ba da dama ne zai tasiri. Ta yadda ko magani ka sha na cuta, sai in Allah ya ba shi damar tasiri ne zai tasiri, amma an san da sababi ne. Kamar yadda ka san in kana jin yunwa, sababin ka bar jin yunwa shine ka ci abinci. Kun gane ko? Don haka wannan shine tarjama ta farko da suka yi. Mun fahimci da ko? To bari mu yi ta biyu sai ku zaɓi guda. Ta biyu ita ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Kuma sai suka bibiyi abin da shaidanu suke faɗa game da mulkin Annabi Sulaiman, kenan na cewa da sihiri ne. Wa ma kafara Sulaiman, alhali shi Sulaiman bai tsafi bai kafirci ba, walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne suka yi kafirci. Yu'allimuna an-nasa sihira, suna koyar da mutane sihiri. Kenan kaga nan an ce shaidanu suke koyar da mutane sihiri. Mun gane ko? Wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut, sai zamanto wattaba'u ma tatlu shayatin, kuma wattaba'u ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut, suna bin abin da shaidanu suke karanta da abin da aka saukar ma waɗansu mala'iku guda biyu a Babila, su ne Haruta da wa Maruta. Kenan da wannan tarjama Haruta da Maruta menene? Mala'iku ne. Sai ka ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun. Su kuma wayannan mala'iku biyu guda biyun, duk sanda mutum ya zo zai koyi sihiri a wajensu, sai sun ce mishi ba za su koya mishi ba har sai sun ja kunnen shi sun ce inna ma nahnu fitnatun, ka sani wa mu fitina ce, Allah ne ya turo mu don mu jarrabe ku, don haka kakka kuskura kai kafirci, kakka koyi sihiri. Kenan in mutum ya tayi shi sai su ƙyale shi, in ko mutum ya yi insist sai su koya mishi, amma sun yi mi sun galgade shi tukun. Sai su ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Sai ce fa yata'allamuna minhuma, sai suka kasance suna koyo a wurin su, su wayannan Haruta wa Marut kin da an mala'iku da aka aiko don fitinar mutane. Sai ce suna koyo a wajen su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da suna koyan abin da suke raba tsakanin mata da miji da shi na sihiri. Wa ma hum bidarrina bihi, su kuma ba su kasance suna iya cutarwa da shi ba ga kowanne illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Ya fito? To wanne ne daidai? Eh? To nan in ka karanta dalilan malamai dai kowanne yana iya gamsar da kai, saboda shi ma yiwuwar a saukar da mala'iku domin fitina abu ne wanda Allah yana yin shi, kuma Allah ya sha nunawa da yana fitinar mutane. Shi yasa Annabi Musa ya ce in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Ai wannan fitinar kace ya Allah wanda kake batar da ita wanda kaga dama, ka shiryar da wanda kaga dama. Mun ba ku kuma labarin yadda Allah ya jarrabi Yahudawa da yawan kifi ranar da aka hana su. Kaga fitina ce dan aga in za su jarrabu ko za su fitinu ko kuma za su haƙura. Haka Allah ya jarrabi musulmi lokacin da za a yi haji. To shi in kai ihrami na haji an hana ka farauta. To sahabbai suna ɗaura ɗamarar haji, Kawai sai su ga abin da suke nema da da wahala su kama, sai gashi yana bi ta kusan su. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Ya ku mu'minai, Allah zai jarrabe ku da wani abu na abin farauta wanda hannuwan kuma suna iya kama su, da kuma abun halmin ku ba su ma gudu in sun gan ku. Saboda mai liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib, dan Allah ya san wane ne ke tsoron shi a gaibi. Cewa da koda kai kaɗai ne kaga abun kama, sai kaga kawai saukin kamar nan sai ka fitinu da shi. To in baka kai zuciya nesa ba sai ka fitinu. To su ma haka ne, su mala'iku abin da suka yi da'a ce suka yi ko sako? Da'a suka yi, saboda su abin da aka ce su yi ne. Kenan Allah yana iya jarabtar bayinsa da hanyoyi mabambanta.
Ko wajen yaƙin na Uhud ɗin nan, an jarrabe su ne.
An jarrabe su.
Saboda ganima su gani umarnin annabi suka sauka suka je suka kwashi ganima.
Yawwa. Na'am. To shi yasa su masu ra'ayi na biyu suka ce wannan tabbas mala'iku ne aka saukar suke koyar da sihiri, sai dai ba su koya ma mutum sihiri sai sun ce mishi kakka haka koya, saboda mu an aiko mu ne kawai don mu jarrabe ku. Mun gane ko? To kai ko yanzu aka zo aka ce an zo za a jarrabe ka, in ka amsa, in kai abin ƙwarai za a baka miliyan 3, in kuma ka ɗauki na banza za a baka kashi, sai ka ɗauki wanne in kana da hankali? Ha?
Ba a ɗaukar kashi. Ba a ɗaukar ba.
Kamar su ce maka in kai sihiri ka kafarta za ka wuta, in kuma ka haƙura ka ƙi saboda imaninka to za a baka aljanna.
Eh.
Sai ka ce sai ka zaɓi kai, to waye hallaka kanshi, waye ne hallaka shi an ta za ka yi laihinsu ne kukumi?
Mutum shi ya haɗa kanshi.
Ha?
Mutum shi ya haɗa kanshi. Tun da zaɓin shi ne ko?
Eh. Eh. To wannan dai kun gani ra'ayin bi kowa yana da ƙarfi. Ma'ana wayancan suna abin da ke ƙarfafa ra'ayinsu saboda ruwayar ko kuma ra'ayin da ke cewa Yahudawa sun faɗi haka ne don suna tuhumar cewa da Jibril da Mikal su suka saukar da sihiri. Wannan kuma da gaske ne, ƙarya ce, ba su suka saukar da shi ba. Kenan wannan in wannan ra'ayin ne kaga sai ka ƙarfafa cewa ba a saukar musu, in dai da mala'ika Jibril ne ake nihi to ba a saukar musu da shi. Mun gane ko? To shi kuma wannan ra'ayi na nuna cewa lalle wa'annan mala'iku guda biyu sunansu Harut da Marut. Eh, lalle kenan ka yarda ba Jibril ba ne ba Mikal ba ne, amma Harut da Marut su kuma an saukar da su don su jarrabi mutane, wanda wannan kuma Allah yana da ganin damar yi haka kuma yana yiwa. Wanda kuma karkace ai kenan su mala'iku sun koyar da kafirci. A'a, su aikin su ne an ka ba su ne da'ar da suka yi, su abin da Allah ya ce su yi shine suke yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba su saba ma Allah. In Allah ya ce ku je ku jarrabi wani, ku ga in ya kafirta ko ba ya kafirta ba, zuwa za su yi su yi, ba ruwansu. Kuma in sun yi wannan shine sun yi da'a. Kenan su ba abun tuhuma ba ne, ballantana ka ce ya za a yi mala'ika ya saba ma Allah. To ba saban Allah ba ne, shine bin Allah da yi. Don haka duk wanda ka ɗauka dai ga hujjoji wanda za ka iya kafawa, wallahu alam. Almuhim mu dai mun yi imani da abin da Allah ya faɗa. Kun gane ko? Kuma nan an yi ishara da cewa suna koyan abin da ke raba tsakanin mata da miji. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka fi wakana wajen sihiri, cewa yana da alaƙa da harkar mata da miji. Ko a yi sihiri don a raba wasu, ko a yi sihiri don a haɗa su, ko a yi sihiri don kaza kaza. Mai yawanci don a raba su. Saboda shidanu suna da himmantuwar kan su raba aure. Abu ne wanda suke kyama. Shi yasa aka ce a kowane ini shaidan zai zo ya aza kujerar shi cikin ruwa.
Sai tattaro mutanensa, sai ce, sai ba su mission. Da safe in sun tayi da maraice sun dawo, sai tattaro, sai ce kowa ya zo ya kawo rapport kin shi. Kai mi ka aikata na wa ka iza yayi wani laifi? Wani ce a na sa shi ya sha giya. Ce ke haba, ce ni na sa shi ya yi wani ne. Sai ce ke ja baya. Sai wanda ya zo ya ce ni ban guce ba da wani sai da na sa ya saki matarsa. Sai ce yauwa, kai abin ƙwarai ya kanan yau, kai ne makusanci, kai ne makusanci.
Shi shafan shi ya
Eh, shi ya zama am sai a yi decoran shi, a ba shi médaille de, hein? Sai a mishi chevalier de l'ordre office. Wannan ne grade na abun ga chancellerie ina. C'est commandeur ko mene ne ake cewa? Officier ko chevalier ko mene ne?
Duka, duka.
Eh, amma akwai wanda ya duka, akwai wanda ya girma. To shi shine ake ba a ce kai ne kai abin a zo a gani. Mun gane ko? Don haka ba ƙaramin sharri ba ne shaidanu suke. Shi yasa kake ganin wani waɗansu abubuwa da ke faruwa na mutuwar aure, sai ka yi tashan mamaki. Kaga aure lokacin da za a yi shi, an tara dangi da na kusa da na nesa, wani daga Etazuni ma zai zo don a yi aure. Amma ana wata 6 kuma sai ka ji auren ya mutu. To shedan bayan yana nan bai kwana, yana so ya raba aure. Ku kuma musulmi ba ku ɗaukan matakai na kan shedan kuma ya yi tasiri a kan. Saboda duka rayuwa an maida ta shi arman menene ake so, komi nuna abun gani ake. Kowa so yake nuna isa yana da kuɗi. In an kawo valise ma sai an gwado su, an yi hoto, an sa statut, a ce an kawo miliyon kaza. Wanda shi kuma ba wannan adda muhimmanci ba. Muhimmancin aure shine a zauna a cikin nutsuwa. Ba wai an kashe miliyon nawa ba wajen ɗaura aure. Wannan duka shirme ne.
Kuma duk communique ne ake ta ƙarya fa a riƙa zana fami duk communique ɗin ake ta ƙarya zana 1 kilomètre wane wane en France, en États-Unis.
Eh, ana la grande famille wane ne wane ne. En France, aux États-Unis, en Belgique, en Espagne. Duk sai an zano. On la joie de vous faire part du mariage de leurs enfants. Wane, wane, kaza, kaza. A zo a wuni ana mi? Ana shirme, a ɗumka bazin, a yi wane ne, a zo a wuni ana zuwa ana cin surundu da yawur.
Dambu.
Eh? To kaga wannan ba shi ne muhimmi ba ga aure, amma an yi ba shi muhimmanci.
La
Shi yasa yanzu in mutum zai aure, shi damuwar shi ba mi zai yi bayan aure ba, a'a, radda za a yi auren nan ya zai yi jeren shi, ya zai yi jeren shi, shine problem ɗin shi.
Ah ouais.
To tun daga nan aka fara kashe arman.
Ouais. D'après, on s'en fout.
Eh, tun daga nan aka kashe auren.
Oui, ouais, ouais.
Saboda wani duk efar jikin shi a nan za ta kare.
Absolument.
Sai an kawo mishi matar kuma sai ya yi zugun ta wani da aka ce shi ma haka yi aure, wajen auren duk suka, tunda wani abun ma sai kana tsammanin ka wuce shi sai a ce ka kawo kuɗin kaza, dan abin da ka ajiye kana ta hiddowa, kana ta hiddowa, sai ka kai an kai maka armar ya baka da ko dala. Kamar yadda wani ya yi aka kama shi ita, duk an amshe kuɗin da a hannun shi, da ya zo sai ya yi zugun an kawo amarya, ya kasa komi, bai cewa komi, ta ce wani lahiya, ce wallahi wance kin yi kuɗi. Abin da ya shiga damuwa, sai da amarya da yake tana da hankali ta koma gida ta ce wallahi, wallahi a taimaka mishi, paske sai da ta je ta amsa wani abu da gidansu ta kama shi. To kaga tun daga nan yanzu shi arman ma ya hita da nan shi, tun da ga mata kuma kuɗin duka an kashe. To shi yasa irin wannan aure in ba a yi sa'a ba sai bai jima, tunda tun nan za a rena juna.
Ba a gina shi akan gaskiya ba. Ba a gina shi akan gaskiya ba.
Surtout in ka je ka nuna kana da shi kuma da aka zo gida kwana biyu a daɗe ana yi gaskiya ta bayyana. Ka ari mota ka ta yi hira, ka ari bazan, ka nuna kai mai kuɗi ne.
Ga zance mai daɗi.
To kaga abin nan bai jima, tunda an zo shi dai ita gaskiya ba dole sai ta yi halinta.
In baka da su ai dole kuma za su bayyana ko. Na'am, sai ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuma suna da sanin cewa duk wanda ya hau sha'ani na sihiri a lahira baya da komai. Shi yasa malamai suka kawo hujja da cewa yin sihiri kafirci ne, saboda kafirci kaɗai zai sa a ce a lahira baka da komai. Tunda komin saɓon mutum in dai mumini ne to a lahira yana da wani abu, saboda ko wuta zai yi ko sai ya biyo ta wuta a ƙarshe dai sai ya koma aljanna, saboda wannan imanin da ya je da shi. Zai je wuta saboda saɓon da zai je da shi in dai bai samu bai tuba ba, ana iya a kai shi wuta ya yi shekara 60,000 sannan ya fita ta aljanna. Kenan yana da khalaq a aljanna, amma ya ce baya da rabo a lahira, to ya nuna baya zuwa aljanna kenan. To wannan yana da dalilin da ke nuna kuma kafircin ma da ake cewa kafirci ne babba mai hitar da mutum daga musulunci, harkar sihiri kenan. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kuma yayi muni abin da suka sayar da shi ransu, ma'ana suka ɗauki ransu suka ba da, suka amso mi kafirci. To wannan batan yayi muni, sun hallakar da kansu a ta dalilin shi kenan. Law kanu ya'lamun, kenan da sun kasance suna da sani da ba su aikata haka ba. Walau annahum amanu, da kuma su sun yi imani, sun yi imani da Allah da littattafansa da Annabi Muhammad da Alƙur'ani, wattaqau, sannan sun yi da'a. Shine malamai suka ce in an ce amanu wattaqau, to imani shine gaskatawa da yarda da ba da haɗin kai. Sannan wattaqau shine aiki na da'a da kuma hannuwa ga sabo. In aka ambace su daban-daban, kenan shi imani zai takaitu gami abin da ke zuci na gaskatawa da kuma sallamawa. Shi yasa in zaka fassara imani, in ka ce gaskatawa kadai, kana iya ka fada kuskure, saboda gaskatawa kadai ba ta sanya ka zama mai imani. Yawwa, in babu aiki ba a cewa kana da imani. Tunda ana iya samun mutum ya gaskata manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba musulmi ba ne. Akwai su ko? Ko a kafirai akwai wanda suke sun yarda Annabi Muhammadu annabi ne, amma su ba su yarda su bi addini shi ba. To wannan kaga bai maida su musulmi. Hatta Abu Talib ai ya yarda da manzancin, hatta a gadon mutuwar shi da ana ce mishi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ya faɗi kalmar la ilaha illallah kalimatan, wata kalma wanda zan tsaya maka hujja da ita ka shiga aljanna. Sai ya kusa zai faɗi, sai su Abu Jahal su ce yanzu za ka kyamaci addinin iyaye da kakanni ka shiga addinin yara. Sai ya kalli Annabi kuma ya kalli su Abu Jahal. Ƙarshe dai ya ki faɗin la ilaha, ya ce wallahi shi ya san addinin Annabi Muhammad shine gaskiya.
Parce que a gare shi rashin faɗin nan shine
Yauwa, amma ya ce shi gaskiya zai tsaya addinin uwayen shi da kakanni, shi kenan sai ya mutu a haka. Eh, bai yi raki ba, wai shi ya yi mazakuta. Amma ya ce musu ya yarda da addinin nan na Muhammadu gaskiya ne, shi ne addinin gaskiya. Amma yana kunya a ce bai shiga ba musulunci sai da ya zo mutuwa.
Yana kunya a ce shi ya bar addinin.
Eh, kuma musamman bai yi shi da wuri ba sai da ya zo mutuwa. Sai ce kawai shi zai tsaya can. Wato wannan abun ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da Allah ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ka sani da cewa kai baka iya shiryar da wanda kake so, sai dai Allah shi ke shirya wanda yake so. Allah shiryar da mu. Walau annahum amanu wattaqaw la mathubatun. To wannan la mathubatun, ai mathuba shine thawab, da sun samu sakamako min indillahi, daga wurin Allah, khairun, Kenan da sakamakon da za su samu shine wani alkhairi daga wajen Allah. Law kanu ya'lamun, da dai suna da tunani, suna da sani. Sai Allah ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ya isa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa duk sadda ka ji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka kasa kunne, ka ba da hankalinka da kyau, saboda tsakanin abubuwa guda biyu ne, ko wani alkhairi wanda za a kira ka zuwa gare shi, ko kuma wani sharri wanda za a hana ka daga fada cikinsa, babu na uku. To wani Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina. To kaga nan hani ne kenan, kar ku riƙa cewa ra'ina. Yace wa hiya kalimatu sabbin indal yahud, ita kalma ce ta zagi a wajen Yahudawa. Wa ma'anaha ar-ru'una, wanda tana nihin ar-ru'una ai as-safa, shine wawanci. Mun gane ko? Wannan kalma ta ra'ina tana da ma'ana guda biyu, ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau. To su sahabbai in suka ce ma annabi ra'ina, ma'anan mai kyau ce suka hararo, ba su ma tuno da waccan ba, shine ɗan jiramu ko ɗan dakata, tunda ra'i daga ra'iyya ne, kamar yadda aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Ra'iyya shine kiwo ko kiyaye wani abu ko tsare wani abu. To shine suna ne annabi ya dan tsaya su fahimci, su yi da fahimtar karatu. To sai da Yahuda suka ji sahabbai suna cewa ra'ina, sai suka ga ta dace da wata kalma mummuna a wajensu, shine ra'ina, wanda a larabci ma akwai ta, ma'ana suna nihin ra'inan, amma kasan da yake tanwin in ka tsaya ba sai ka ce nan kin ba, ra'inan, sai su ce ra'ina, suna nihin wawa, ra'ina wawa. To sai Allah ya sha hankalin sahabbai ya ce su guji wannan kalma, su bar faɗinta. Sai ya musanya musu da wata, ya ce wa qulun zurna, ku riƙa cewa unzurna, ai intazir, intazirna ko intazir ilaina, ka jira mu, ai unzur ilaina, wasma'u. To shine malamai suke cewa ka'ida shine idan ka raba mutum da wani abu, to ka bashi wani abu. Yanzu an hana su aiki da mi kalmar ra'ina, to sai ba a bar su ba cikin kuma rikici, su je su yi ta lalabe, sai aka ce ku ce unzurna, wa qulu unzurna wasma'u, ai lirrasul sallallahu alaihi wasallam, kuma ku riƙa ji, ku riƙa ji irin na biyayya, ba irin ji irin na Yahudawa da suke cewa sami'na wa asaina. Sai Allah ce walil kafirina azabun alim, su kafirai suna da azaba mai radadi. Kina a nan Allah subhanahu wataala ya hana muminai kamanceceniya da Yahudawa, saboda su Yahudawa, mun gane ko, sun kasance suna wasa da kalmomi. Wannan kalmar ta ra'ina suna wasa da ita, suna amfani da ita saboda mummunar ma'anar da suka bata ko da take da a wani ɓangaren.
A cikin nasu yare ne.
A larabci ne ma.
A cikin nasu yare ne
A'a, a larabci ne. A larabci ne take da ma'anar, kamar kalma ce mai ma'ana biyu.
Eh, na sani. Amma nasu yare. Nasu yare mummunan kalma take.
A larabcin ne. Kamar a larabcin in kana nihin kaza to ma'anarta kaza, in kana nihin kaza, tunda ra'ina su fi'ili ne suka aiki da shi kamar jiramu, su kuma ismu fa'il ne suka aiki da shi, suka ce ra'inan, ra'inan ma'ana wawa, amma duka larabci ne kuma. Sai dai shi wancan ya yi aiki da ita da ma'anarta ta fi'ili, fi'ilil amr, cewa jiramu, su kuma wannan sun yi aiki da ita ta mi, ta ma'anarta ta ismu fa'il cewa wawa. Eh. Amma duka larabci ne. To su dama suna da wannan ɗabi'a. Shi yasa Allah ya ce minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Ce daga cikin Yahudawa a kodan da suke juya kalma daga ma'anarta. Mun gane ko? Wa yaquluna sami'na wa asaina. Kuma su Yahuda sai su ce sami'na, mun ji, wa asaina, amma mun saba. Wasma, sai su ce wasma ghaira musma'in. Yace kaji ba tare da kaji ba, ma'ana kamar sai su ce wasma amma su ce ghaira musma'in, Allah sa karkaji. Wa ra'ina, sai su ce ra'ina, amma suna faɗin shi layyan bi alsinatim, suna karkatar da harshen su, suna koma ga waccan ma'ana wadda ba ta da kyau. Wa ta'nan fi din, kuma da yin suka ga addini. Shine Allah ya ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lahum wa aqwam. Da dai za su ce sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma mun bi, maimakon sami'na wa asaina. Wanzurna, da kuma sun ce wanzurna maimakon su ce ra'ina, lakana khairan lahum, da wannan shine alkhairi a gare su. Na muku bayanin cewa akwai ko sallama suna juye ta, maimakon su ce assalamu alaikum sai su ce assalamu alaikum, kamar cikin sauri sun shanye lamkin, babu lamkin, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ka ji kamar an ce assalamu alaikum, shi kuma babu lamkin, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Amma babu assalamu alaikum.
Eh? Ba su ce lamukin ba, su ce assalamu alaikum, amma sai su faɗe shi da gauga kakka gane assalamu alaikum. To kaga assamu kuma mutuwa.
Assam, assam.
Assamu, samu, babu lamukin, assamu maimakon assalamu. Kaga kalmomi ne masu kusanci wajen faɗi, to musamman ga wanda ke sauri sai ka ji kamar ɗaya ne, alhali akwai bambanci. To sai suke amfani da shi kan nuna cewa menene su suna mishi addu'ar mutuwa, mutuwa a kanka. Shi yasa hadisi ya tabbata cewa idan Yahuda suka yi sallama sai ka ce musu wa alaikum. Wata ran wani bai Yahudi ya zo ya ce ma annabi assalamu alaikum, to Aisha ta ji shi, sai da ta tashi rama sai ta ce assalamu alaika wa la'anatullahi wa sai annabi ya ce mata ke Aisha me yayi zafi ba? Sai ta ce ma annabi baka ji abin da ya ce ba? Ya ce to ke baki ji abin da na ce mishi ba, ta na mishi wa alaikum, kai ma haka ya isa. Wa idza fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Sai ce ke kun wuce iyaka. Mun gane ko? Dan haka suna da wannan ɗabi'a marasa kyau. To kaga nan Allah ya hane mu ne da mu yi kamanceceniya da su, cewa da kar mu yi kamanceceniya da su Yahudawa, tunda man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamanceceniya da mutane to yana daga cikin su. Mun gane ko? Sai Allah yake cewa walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai radadi.
Kenan wannan aiki na Yahudawa kafirci ne. Duk wanda zai ce ma annabi wawa, kawai kafiri ne.
Amma su kafirai, nasu azaba. Nasu azaba bai kai na Yahudawa.
Yahudawa ai su ma kafirai ne. To a azaba dai yanda Allah, a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, azaba ta danganci kowane mutum, iya kafircinsa, iya azabarsa. Amma a wajen dangin kafirai da munafukai, su munafukai su ne suka fi azaba sama da kafirai. Mun karanta ko? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
Yanzu su munafukai wannan sun fi Yahudawa azaba.
A Yahudan ma akwai munafukai. Kamar munafukan a Yahudan ma akwai su. Ai mun karanta munafukan Yahudawa ko? To su da munafukan Yahudawa da munafukan da ba na Yahudawa ba, duka munafukai sunansu. Munafiki sunan shi munafiki. Sannan sai kafirai, su ma kafiran wasu sun yi wasu. Kaga kamar Fir'auna ai zai yi wasu. Kaga shi Abu Talib da muka yi zancen shi, ai shi yana shine mai mafi saukin azaba, mafi dama dama a azaba. Don haka mutane kowa gwalgwadon ɓannar da ya shuka, gwalgwadon azabar da za a mashi. In kafiri ne, suna iya su samu bambanci wajen azaba, amma abin da bai bambanta su shine baya karewa, dawwama a ciki. Dukansu ba abin da zai sa a fitar da su wuta a kai su wani wuri. Sai dai azabar wani a wutar ta yi azabar wani, yadda a aljanna ma wasu sun fi wasu ɗaukaka. Aljanna wani ta ta wani. Mun gane ko? Cikin aljanna ma akwai alfirdaus al'a'la. Shi yasa zaka ji a cikin addu'a ana cewa mutane na roƙon jannatul firdaus, saboda aljanna ma hawa, ita hawa hawa ne. Yawwa, akwai wanda yake rez-de-chaussée, akwai wanda ke premier étage, har can ƙololuwa. Ita kuma wuta darakat ce, kamar sous-sol ne. Akwai wanda yake moins 1, akwai wanda yake moins 2, akwai wanda yake moins 3, har moins l'infini. Yawwa, plus ana ƙasa, plus akwai matsala. Tunda shi plus ana sama kuma abin ya yi sauƙi. Amma shi plus ana sama, plus ana ƙara. Allah shi kiyaye. Sai ce, ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Cewa ma yawaddu alladhina kafaru, nan Allah yana bayani ne cewa akwai tsananin adawa da ƙiyayya tsakanin kafirai na ahlul kitab, su kasance ko Yahudawa ko Nasaru ko mushrikai. Shine ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitab. Su ahlul kitab ƙungiya guda biyu ce, akwai Yahudawa, akwai Nasara, Kiristoci kenan. To Allah yake ce mana ma yawaddu. Menene yawaddu? So, yuhibbu. Kenan tsananin so shine yawaddu. Waja'alna bainakum mawaddatan. Shi mawadda malamai ta suka yi yahi mahabba intensity. Ƙauna, kenan ƙauna yahi so ko? Ko ku so ne yahi ƙauna? To su ba su ƙaunar, su wane ne ba su ƙauna? Waɗanda suka kafirta daga ahlul kitab, ma'ana Yahudawa ko Kiristoci, da kuma mushrikai, sauran mushrikai ba sa so an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar da kowane irin alkhairi zuwa gare ku, ku musulmi. Kun gane ko? Saboda me? Saboda hasada. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. To yanzu nan kaga da aka ce abin da suke kyama shine aiko manzon Allah da aka yi.
Sun yi bakin cikin wannan, ba su son wannan. Ai mun ga Yahuda su abun ya musu zahi da ba a aiko manzo a cikin nasu ba. To sun ya bakin ciki da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin su ba. Don haka suke kyamar shi da shi da wanda suka bi shi. Don haka su ba wanda yake ba su haushi kamar wanda yake biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai muminai. Shi yasa ba su san wani alkhairi ya shafi muminai. To haka Kiristoci, haka sauran mushrikai, sauran kafirai na duniya.
Su annabawan da aka aiko musu a cikinsu ma sun ƙi su, a cikinsu na aka
Ya da masu Yahuda, ai tun da muka tado kissa su kullum 'yan tufka da warwara ne, 'yan tufka da warwara ne. Shi yasa a hadisi na jiya na Abdullahi bin Salam cewa innahum qaumun buhut, mutane ne masu yawan tufka da warwara. Nan take suka yabe shi, kawai yana musulunta suka ce shine mafi sharrin mutane. Su ba su da wannan kunyar, ko kaga tsoron Allah bai hana su, kuma ba su da kunya. To wanda bai da wanga abubuwan biyu sai kaka ya za ka yi da shi? Qaumun buhut ne, haka suke.
Su duka abin da aka
Su kullama Allah baka ka'ida, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, ha? Fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Su duk manzon da zai zo ya hana su abin da ran suke so, to su makiyan su.
Wannan ba sa
Ai, ko su kashe shi ko su karyata shi.
Ko nasu ne ko wani.
Ko da a cikin nasu ne, a nasu nawa suka kashe? Ai shi yasa da suka ce, da aka ce su yi imani da Alkur'ani, suka ce su ba su imani da komi sai abin da aka saukar musu. Allah ce to dan me kuka kasance kuna kashe annabawa a can baya, annabawan da aka turo muku daga cikin naku, dan me kuka kashe su in kuna imani da littafin naku? Tunda littafin naku bai yi umarni ku kashe su ba, umarni yayi da ku musu biyayya, ku ba su kariya, sai kuka kama kuna kashe su. Don haka wannan ayar tana da muhimmanci. Ina ga muna so mu faɗaɗa bayani a kanta, sai dai ban san lokaci ko zai ba mu dama ba. Tunda dai kun ga Allah yana ba mu sekaran mi makiyan musulunci, ma yawaddu alladhina kafaru, su ba su ƙauna. Su ne suwa? Alladhina kafaru, su kafirai, ko na Yahuda ko na Kiristoci ko kuma wanda ba su da ma addinin. In dai sha'ani ne na musulmi to ba su san ƙaunar shi. Kowane irin alkhairi ya samu musulmi to ba sa cikin wannan, ba su son wannan. Tunda Allah ta yi min khairi, kowane irin alkhairi. Sai Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Alhali Allah yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa. Wajen zaɓen annabta Allah yana zaɓen wanda ya ga dama. Ya zaɓi Annabi Muhammad, ko ta ma daɗi ko bata ma daɗi ba dai, baka isa baka hana Allah ya aikata haka. Zaɓi ne nashi, kuma ba wanda zai ce mishi dan me. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shine wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa. Wallahu dhul fadli azim. Allah mai falala ne mai girma, mai girman falala ne. Cewa da kafirai ba sa so wani alkhairi ya shahi musulmi. Mi yake nunawa? Yanzu ba muna gani ba sai kafirai sai su zo su ce za su taimaka ma ƙasashen musulmi don su yi develope. Shin da gaske ne? Da gaske ne suna so a yi develope?
Inda da gaske ne da an yi zai
To kaga in ka ɗauka da gaske ne, ka yaudari kanka, baka san su ba ne. Inda ka karanta Qur'ani da ba ka biye musu. Bai yiwuwa su zo ma da wani abu wanda za ka ci gaba, ko a duniyance ko a lahirance. Dan in sun zo da huska biyu za su zo masu yaƙi addininka kuma su yaƙi duniyarka. Amma da fari za su nuna ma duniyar za su ɗaukaka maka. Sai a ce ma incin mata, incin yara, incin kaza. In ka yarda sai a ja ka gaba. Shi yasa akwai ayoyi gaba su za mu ganin su, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Su ba abin da suke iya So ka yi kamar ka bar addinin ka, ka bi abin da suke so. Duk abin da za ka yi na ci gaba, in dai ba irin nasu ba ne ka yi, to ba za su yarda da kai ba. Sannan duk wani so da za su nuna ma ai suna son ci gaban mutane, wane ne wane ne, a zo da program ai ta kashe kuɗi, sun san ta inda za su mai da riba kuɗin nasu. Mun gane ko?
C'est jamais gratuit.
Sai na jami'in karatu. Kuma dan wata ran su tambaye ku wani abu wanda in kuka dibi abin da suka muku, ku ki ku kasa yi musu me, sai su muku kwarjini. Kai yanzu ka zo sun iske ka baka da abinci, suka tsaya ma abinci, baka da ruwa, suka kawo maka rijiya. To gobe in sun zo sun ce
A Nations Unies ana zaɓe.
Eh?
Su ce a Nations Unies ana zaɓe.
Eh.
Da haka muna so murya.
Yawwa.
Zaɓe na banza ne.
To ka gani, kenan gobe in sun zo sun ce ka yi wani abu wanda ya saba ma addininka, to sai su ma kwarjini, sai ka ce ka bi. In ka ce ba ka bi, sai ka tuna kuma sun maka alheri kaza, sun maka alhali dama alherin da za su ma ba alheri ba ne wanda zai sa ka kamo su. Tunda inda da gaske ne suke, da yanzu ai mun wuce su. Tunda dukkan su kowa zuwa yake na kama mana ko.
Kullum ne.
To amma da ka fito da wata hanya wanda suka san tabbas in ka bi ta zaka ci gaba har ka kamo su ko ka wuce su, sai su toshe maka ita, sai su ce a'a, ka bi ta, in ka bi ta sai su baka tsoro, su ce in ka bi ta kaza zai faru, kaza zai faru, sai ka ji tsoro, sai ka sha, shikenan. Su abin da suke so kullum sai ka bi ta kansu.
Kuma sun yi tasiri a kanmu saboda Kuma sun yi tasiri a kanmu saboda suke koya mana karatu.
To eh? Shi ne ai yau ba mu da yancin kanmu ne na ai ta nan ne suka fara abun, tunda yanda suke tunani haka muke tunani. Tunanin namu sun ƙwace mana inci, ba mu da incin tunani da kanmu. Ma'ana duk abu in ba su ba ne suka ce yana da kyau, ba mu yarda ba yana da kyau. Ko addini zai ce ma kaza yana da kyau, in su suka zo suka ce ma bai da kyau, sai ka yarda.
Sai ka auna.
Sai ka yarda. Eh, ai dama ta nan ne suka ci mu da yaƙi, ta canza mana tunani ta yadda za ka ɗauki kanka addininka ƙauyanci ne. Eh, wasu al'adu in ba irin nasu ba su ɗauke ka wawanci ne, ƙauyanci ne. Shi yasa sai kaga duk wanda ya yi karatu irin nasu yana da ɗabi'u irin nasu. In zai sa riga sai ya nemi irin tasu.
Wallahi yanzu
In zai yi magana sai ya yi irin tasu.
Yanzu malam, gaskiya da dama dama. Lokacin da aka yi independence, kamar bisa wata planet da ma ake. Ba ka dibin kowa da kima ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wallahi.
Maintenant, ça va, puisqu'on arrive au proteste.
Oui, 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 oui. Yanzu da dama, ai da gani ake ma shi wanda ya boko gani ake ko sallah ma bata dame shi. A yanzu akwai prise de conscience, tunda mutane za ka ga suna kula da addini yanzu. Yanzu mutane suna da wannan inci na su a bar su da su yi addininsu. Eh. Za ga mutum ya yi boko amma bai saki addinin shi ba. To wannan yana bakanta musu da rai. Shi yasa ko wani matsayi ne ba a so, in aka kana riƙe addini ƙwarai, ba a so ana baka shi. Gani ake za ka kunyata mutane. Ya za ka bar gemu haka ko eh? Eh?
Parce que dans les services, on est isolé. Comment on
Shi yasa yanzu akwai a cikin so za a yi ba ka barin gemu ko? Ba ka yi barin gemu.
Sai da demande.
Wai sai ka yi, sai ka je ka nemo izini a barka.
Ba da hujja kuma. Kamar in kana aski abun yana fito ma.
In kana kuraje. Sannan kai kake sai a baka, sai ai dossier ne za ka yi, sai an yi examine a ga za a barin ka ka bar gemu ko kuma za a hana ka. Shi kuma Allah umarni yayi da ka bar shi. Amma da yake su muke bi, ra'ayinsu ne muke bi, tsarinsu ne muke bi, su kuma suna so su raba mu da addini, mu kuma ba mu da gane ba, sai muka bi su a haka nan. To mene alaƙar gemu da jarumta na namiji? Ai gemu alama ce ta mazakuta. To me zai sa a aske shi? Ai kamata ya ma ce in baka da shi ka je a maka allura ya fito. Tunda alama ce ta me? Ai soji namiji ake so, gwarzo ko? To da mai gemu da mara gemu waye hikama da namiji?
Gemu c'est la virilité, non?
Ai mana.
To amma yanzu sa ka aske shi, sai ka ga kowa na kama da mace.
Kuma har clairon ɗin nan in an mutu ɗin nan an kasa rabuwa da shi.
Eh.
In sun mutu manyan dole.
Ana une minute de silence, ko mutum ya zo ya mutu a zo a yi ta discours, a ce cifi sai si cifi sai la, ana kamar ana hira da shi, shi kuma yana can yana ta kanshi, yana neman addu'a, ku kun zo kuna ta raconter histoire. Sun kakaba mu abubuwa ga sunan mun kasa hita da su.
Lalle musulmai suna da aiki a gabansu.
A muna da aiki ba sosai.
Dama sun faɗi da dukkan les vrais colons suna cewa ai kamar ana karatun akwai wata branch karatun ana yi ba tarihin abubuwa suke cewa mu koya mu nos lois, notre langue, et puis c'est fini, nous on n'est pas là, on est là.
Haka nan da ai su kayan mu rabu da su ba mu iya rabuwa da su haka da daɗi, tun daga ɓargonmu har gashin kanmu sun sa mana guba yanda sun akilciran mu.
Ah, on est acculturé.
Kawai.
Ça, Frantz Fanon l'a bien dit.
To Allah sa mu gane. Ina ganin za mu dakata ko inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure.
Jiya ina so in tambaya akan Musa da Ibrahim. Kamar na ji kace sun riga Nuh da wani ne?
Sun rigawa?
No, no, no,
A'a ba.
Ha?
Dawud da Suleiman dai nace. Dawud da Suleiman.
Da Sulaiman.
Eh. Salih ne ya riga Annabi Ibrahim. Salih.
Shi Dawud ba dan Sulaiman ba?
A'a, baba ne ga Suleiman.
Ha?
Shi Suleiman shine ɗa ga Dawud.
Ok, Sulaiman shi ne dan Annabi Dawud.
Eh. Ɗan Annabi Dawud ba. Eh, shine ɗan Annabi. Su kuma bayan Annabi Musa suka zo.
Bayan annabi suka zo.
Bayan Annabi Musa.
Musa.
Shi kuma Annabi Musa bayan Annabi Ibrahim ya zo. Shi kuma Annabi Ibrahim bayan Annabi Salihu ya zo. Su ne muka yi zancen su jiya.
Eh.
Wai ba ina jero su ba ne, amma dai in za a ɗauka dai Salih ya riga Annabi Ibrahim. Zancen inda aka yi zancen sihiri ne. Sai na ce an yi zancen sihiri tun ga Annabi Salih, mutanen shi sun ce ai shi mutum ne mai sihiri wanda aka sihirce.
Ni zaman
Sai na ce kaga tun kafin Annabi Ibrahim ana zancen sihiri. Sannan shi kuma Annabi Ibrahim ai shine kaka ga su annabi duk sauran annabawa da muka sani daga baya, duk bayan Annabi Ibrahim to suna da dangantaka da Annabi Ibrahim.
A ni na ɗauka Annabi Ibrahim shi ne.
Eh, shi Annabi Lut shi wanda abun ganin shi ne, kuzan ne na shi ko ne.
Na aza shi ne ke gaba da wannan kayan annabi ba tazara da yawa a tsakaninsu.
Suwa?
Ibrahim.
A akwai tazara. Akwai tazaru ma. Sai da aka yi Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya aihi Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Sannan Annabi Ishaq shine aihi Yaqub. Yaqub shine Isra'il.
Shi ne bani Isra'il.
Shine Isra'il dai, Yaqub kin.
Eh.
To duk sauran annabawa banda Annabi Muhammad yawanci su Annabi Yusuf, Musa, Isa, Zakariya, Yahya, Dawud, Suleiman, wa'annan duka banu Isra'il ne. Su kenan jikokin Annabi Yakubu ne. Daga ɗan shi Annabi Yusuf, kaga annabi ne. Jikokin shi su Annabi Musa, tunda Annabi Musa bayan Annabi Yusuf ne ya zo. Tunda sanadiyar zuwan banu Isra'il Misra ai Annabi Yusuf ne. Shi yasa da suke cewa walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Wannan abin da ya faru lokacin da Annabi Musa ne ya zo wurin Fir'auna zai ceci banu Isra'il, ake cewa ai dama can Annabi Yusuf ya zo muku da bayyinat. In gane ko? Daga bakin wani mutum da yana da imani yana ɓoye imani shi. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kenan yawanci annabawa da zaka ji sunayensu Shi yasa Allah ya musu gori, ya ce, Annabi Musa ya ce, ya menene, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka. Ku tuna ni'imomin Allah da ya sanya annabawa da yawa a cikin Banu Isra'il, kamar branch kin Annabi Yaqub tana da annabawa da yawa, amma branch kin Annabi Isma'il kusan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa su Yahuda ji suke yanda suka saba da samun annaba a cikinsu, a ƙarshen zamani ma da su za a riye, da su za a yi faɗan ƙarshe. To sai aka ƙyale su, sai aka ɗauko wancan ɓangaren, sai suka ce ba su yarda ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.